Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yan uwa, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo namu mai albarka. Idan har ya kasance baka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all. Mun gode. Don hakan shine zai baka damar samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ɗan uwa, kamar yadda muka saba kawo muku sababbin bidiyo akan yadda zaka samu kuɗi, to ga wani sabon bidiyo mun kawo maka yau ma na yadda zaka samu kuɗi. In Allah ya yarda zaka samu kuɗi da wannan, don wannan platform ɗin legit ne, an gwada an gani. In Allah ya yarda to za ka samu alheri a ciki idan har ka yi rijista kamar yadda muka gaya maka. Kar ka manta, idan baka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all. Mun gode. To ni kamar yadda kuke gani, link ɗina nawa yana WhatsApp. Kai naka link ɗin zan ajiye maka shi a description na wannan bidiyo, sai ka je ka taɓa shi. Ni yanzu zan je in taɓa link ɗina da yake WhatsApp, sai in je in fara yin rijista tare da ku kamar yadda kuke kallo. To gashi kamar yadda kuke kallo, na zo WhatsApp na taɓa wannan link ɗin nawa, zai shigo da ni gurin. To gashi ya shigo da ni gurin kamar haka. Za mu fara yin rijista insha Allahu tare da ku ba tare da wani matsala ba. To idan za ka yi rijista, nan gurin da kake gani kamar haka. Nan gun za ka sa number wayanka, nan za ka saka password ɗinka. In ka gama sai ka taɓa wannan da inda aka rubuta sign in ɗin nan. Bari mu je mu cike tare da ku kamar yadda kuke kallo. To kamar yadda kuke kallo dai muna cikewa tare da ku. To gashi kamar yadda kuke kallo mun saka komai da komai, mun taɓa sign in. To gashi kamar yadda kuke kallo ya kawo mu ainihin gun ɗin da za mu yi rijista. To sai ka nan gun da kake kallo, nan za ka saka number wayanka, nan za ka saka password ɗinka, nan za ka maimaita password. A nan kuma za ka kwafi wannan lambobi da aka baka. In ka gama sai ka taɓa rijista. To kamar yadda kuke kallo dai, bari mu je mu cike abun nan yanzu kamar yadda kuke kallo. To gashi nan dai kamar yadda kuke kallo mun saka number wayarmu. To na ɗan manta, idan za ka fara da Allah kar ka manta ka cire zeron fari. To gashi ni na manta ne, yanzu na zo na cire zeron fari. Idan ka zo sa number wayanka kenan za ka cire zeron fari. Sai a nan ka zo ka saka password ɗinka guda shida, sai a ƙasa ka zo ka ƙara maimaitawa. To gashi kamar yadda kuke kallo yanzu za mu kwafi waɗannan lambobi 38 72 ɗin nan a nan gurin. To gashi nan mun gama kenan, za mu taɓa register insha Allah. To gashi dai kamar yadda kuke kallo mun taɓa register, ya shigo da mu wato cikin platform ɗin kamar yadda kuke kallo. To a halin yanzu da zaran ka shigo za ka taɓa wannan gu da kake gani an rubuta me kamar haka, wato wannan gu. To gashi ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa gu da aka mai alaman ɗan kayin mutum ɗin nan inda aka sa maka me, to gashi zai kawo ka cikin gurin kamar haka. To yanzu dai na fari za mu nuna muku yanda za ka je ka yi wato withdraw in kuɗinka ya taru, kuma minimum withdraw ₦1,000 ne. To kamar yadda kake kallo yanzu za mu nuna maka inda za ka yi withdraw, wato in ka yi deposit, ko kuma in ce gashi nan ne nan idan ka yi deposit nan ne za ka kalli total amount naka na kuɗinka. Nan kuma shine daily income, kuɗin da za ka na samu wato a kullum kullum in ka taɓa. To gashi yanzu za mu je mu nuna maka in kuɗinka ya taru yanda za ka yi withdraw ɗin. Gashi nan za ka zo ka taɓa wannan gun da kake gani an rubuta withdrawal record kamar haka. To gashi na zo na taɓa gurin da kake kallo. To idan ka taɓa gun da aka rubuta wannan withdrawal record ɗin, zai shigo da kai wani guri kamar haka. To.
Yana shigo da kai gurin nan, gashi nan da ke dama mu kuɗin mu ba mu tara kuɗi a cikin abun ba, ba zai yiwu mu yi rijista mu yi withdrawal ba. Tun da yanzu ne muke rijista, sai ka taɓa wannan gun da kake gani kamar haka. To idan ka taɓa shi, za ka ɗan jira shi ya shigo da kai gurin ne kamar haka. To ya shigo da kai gurin kamar haka. To mu a halin yanzu dai ka ga bamu da ko kobo a gurin. To idan har kuɗinka ya taru ya kai yi withdraw, za ka zo ka saka total amount yanda za ka cire a nan. Minimum withdrawal na jima da faɗa maka dama ₦1,000 ne. To sai ka zo ka saka kuɗin da za ka cire a nan ɗin. Sai ka taɓa wannan guri da kake gani kamar haka. Wato idan ka saka kuɗin da kake ga za ka cire ko kuɗin da ka tara sama da ₦1,000 dai, sai ka taɓa wannan gurin kamar haka. Idan ka taɓa wannan gurin da kake gani kamar yadda kuke kallo, idan ka saka ₦1,000 a gun kamar haka, ₦1,000 za ka cire. To ka sa ₦1,000 sai ka taɓa nan gun da muka ce ka taɓa. To da ke mu bamu da, yanzu zai kai ka naira wannan gurin da za ka cike bayani na bankin ka. In sha Allahu, yanzu da ke akwai ɗan matsala na network, sai muna ɗan yin haƙuri. To kamar yadda kake kallo yanzu ya kawo ka gun da za ka cike bayani na bankin ka. To nan gun da kake gani dai za ka saka sunanka na bankin ka ne. Nan za ka saka account name. Nan za ka sa account name. Kamar dai kawai kai ma ka sani yadda za ka cike account bayani na bankin ka, username ɗinka wanda ka buɗe banki da sunanka, sai ka saka password ɗinka da komai da komai dai a nan. In ka gama sai ka taɓa nan gurin da kake kallo kamar haka. To idan ka gama cike bayanan ka shikenan na bankin ka. In ka tashi yin withdraw nan gaba ba sai ka ƙara cikewa ba. Ko in ka cike sau ɗaya ma shikenan. Kamar yadda kuke kallo a halin yanzu zan nuna muku yadda za ka yi deposit in kana son za ka saka kuɗi. Za ka zo ka taɓa wannan guri da kake gani. Sai ka taɓa kamar haka. Sai ka ƙara taɓa nan gun wannan rubutu da ya nuna maka. In ka taɓa shi shikenan. To gashi nan idan kana so za ka iya yin ₦5,000, 10,000, 15,000, 50,000, 100,000, 150, 500,000, duk wanda kake so. In da wannan mode one ne za ka taɓa, two ne ma duka duk wanda kake so za ka yi. Idan za ka misali ni na ɗau ₦5,000 sai in taɓa wannan gu da kake kallo kamar haka idan ka ɗauka. Duk wanda ka ɗauka sai ka taɓa. To idan ka taɓa shi shikenan zai kai ka inda za ka je ka bi komai da komai dai ka gama. Yanzu na taɓa shi, zai kai mu ainihin gun da za mu je mu cike bayanai na bankin mu da komai. To gashi nan kana gani ya shigo da mu gurin kamar haka. To shikenan in ka tashi kawai za ka iya yin deposit ɗinka ba tare da wani matsala ba. Kana buƙatan yiwo sauke application ba sai ka, in ka tashi shiga cikin platform ɗin ba sai ka shiga ta link ba. To gashi nan nan da aka nuna ma downloading wannan app download, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa inda aka rubuta maka app download ɗin nan sai ka taɓa OK kamar inda kake gani. In ka taɓa OK dai shikenan application zai fara sauka ta saman wayanka ba tare da wani matsala ba. Da ke a halin yanzu mu bamu da buƙatar sauke shi ba, za mu sauke shi yanzu ba.
To sai in za mu nuna maka inda za ka je ka ɗauki referral link ɗinka, wato link ɗinka kai ma sai ka zo ka taɓa wannan gurin da kake gani kamar haka. In ka taɓa shi ka shiga gurin kamar haka, to gashi nan ya nuna maka nan ga nan link ɗin. To gashi kamar yadda kuke kallo, gashi nan an sa maka my link code ɗinka, my link code ɗinka, shi kenan. In ka tashi kawai daga ka tashi ba wani matsala ba ne, za ka zo kawai ka yi copy link ɗinka a nan. Da ka taɓa nan gurin ka yi copy link ɗinka, shi kenan. Ni yanzu a halin yanzu na yi copy link ɗina tunda na taɓa shi kenan link ɗina ya kwafu. Shi kenan an gama wannan. Mun gode, mun gode da kallon bidiyon da kuka yi, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba idan Allah ya kaimu.